أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وصلى الله على محمد وآل محمد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bayan kalmomin tarjama kalmomin surar Fatiha, za mu tarjama kalmomin surar Nas da surar Falaki. Kafin mu yi dogon bayani sosai, na da kyau fassara kalmomin tukuna. Sai mu ce Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin kai. Kul, ka ce, umarni ne aka ba manzon rahama. Kul, ka ce, a'uzu, ina neman tsari, bi rabbin nas, da ubangijin mutane. Wato ina neman tsarin ubangijin mutane, ina neman Allah ya tsare ni, Allah ya kare ni, Allah ya kiyaye ni. Shine wannan ubangijin mutane, rububiyya. Za mu ga rububiyya ta fito anan. Malikin nas, mai mallakan mutane. Malikin nas shine mai mallakan mutane, wanda yake mutane nasu ne. Ilahin nas, abin bautar mutane. Wannan sufofi ne masu muhimmanci sosai ga Ubangiji subhanahu ta'ala. Na farko shine rabbu. Rabbu shine wa? Rabbu shine wanda yake tafi da su. Bayan Ubangiji ya samar da su, shi kaɗai ne yake tafi da su, shi kaɗai ne yake ba su lafiya, yake ba su samuwa, yake ba su arziki, shi kaɗai ne yake faranta musu rai, shi kaɗai ne yake yafe musu zunubansu, shi kaɗai ne, shi kaɗai ne, abubuwa daban-daban. Na'am, zai iya yiwa ya sanya sabuba akan wannan. Misali, Ubangiji shi kaɗai ne yake sauko da ruwan sama, amma kuma ya sanya saukar ruwan sama ta hannun mala'iku. Na farko, sunayensa masu saukar da ruwan sama. Na biyu, sunayen da suke tasarrufi kan mala'ikun da suke saukar da ruwan sama. Na uku, su kansu mala'ikun da suke tasarrufi kan halittu na mata da muke iya gani wanda suke saukar da ruwan sama. Rana, masu kula da rana ta yi zafi ta daki teku, masu kula da tirri, masu rarraba tirri, masu rarraba gajimare, da iska da take ɗaukar gajimaren, su ma da mala'ikun da suke tafi da wannan iskar, to da kuma su sai su kai ta inda suka ga dama domin a sha da su. Da haka Ubangiji na aiki, rububiya tasa ce, amma sai ya wakkalawa wasu rububiya. Shi yasa su ko da rububiyar da suke yi sun yi ta, za ku ga da iznillah ne. Wannan shi ne abin da muka ce wasu sun kasa ganewa, masu kafirta musulmi saboda kawai kayi tawassuli da bayin Allah da sauransu, da Allah ya izini a tawassuli da su, ko kuma kayi wani aiki wanda yake su a wajen suna ganin wato shirka ne, fita daga addini, alhali babu wani batun shiga da addini. Saboda babu wani wanda yake zuwa ya girmama wani kabari yana da yaƙini, yana da aƙidar cewa wannan kabarin Ubangiji ne wanda yake mai zaman kansa, wanda yake shine zai masa komai ba izinin Ubangiji. Idan ka ga wani ya yi tawassuli ya ce ya Ubangiji dan annabinka, ya Ubangiji dan wasiyan annabinka, dan ahalin gidan annabinka kai min kaza, ko kuma ya manzon Allah ina neman ceto wurinka ka cece ni, ya wasiyan manzon Allah, misali ka ce ya Sayyidina Ali, wasiyan manzon Allah, shugaban Ahlul Baiti, ya Sayyida Zahra yar manzon Allah ki cece ni, me matsalarka? Ubangiji shi umarni a nemi ceto wajen bayansa na gari, amma wannan ceton da ake nema wajen su, ruwaye da yawa sun zo nan, ba su ruwaya bane, insha Allah Allah kan ba su ruwaya. Wannan suna da birjik na tawassuli da dalala ɗinsu da ma'anarsu da ingancinsu da dacewarsu da Qur'ani, yabtagu ilaihi wasila da sauransu. To a zamu ga idan mutum ya faɗi haka, idan yana nufin manzon rahama ko sai da Ali ko sai da Zahra za su yi masa ba da izinin Allah ba, wannan yana da matsala. Manzon Allah ko sai da Ali daga Ahlul Bait ko yarsa sai da Zahra ba su ba shi, hatta da su ba su ba shi. Amma idan yana nufin za su yi da izinin Ubangiji, Allah ya ba su izini su yi, aha, wannan ya dace, wannan za su yi. Manzon Allah yana wadatarwa, amma me da izinin Ubangiji.
Shi yasa ma wata rana lokacin da Imam Sadiq ya kira abin nan Abu Hanifa suka ci abinci, sai Abu Hanifa ya ji Imam Sadiq ya gode wa Allah da manzon Allah da wannan ni'imar da suka ba su. Sai ya yi musun cewa don me yasa zai ce da manzon Allah, Allah ne ni'ima. Sai Imam Sadiq ya ce da shi ba ka taɓa karanta Qur'ani bai ce na karanta. Sai ya gaya masa ayan nan, wa ma naqam illa an agnahumullahu wa rasuluhu min fadli. A ganin a ce agnahumullahu wa rasuluhu min fadli, Allah da manzansa su suka wadatar da su, su suka arzuta su daga farlarsa. Ku duba ku gani, Alkur'ani ya faɗa. Ina masu cewa dan ka ce ya Rasulullah ka wadatar da ni, ka arzuta ni, ka yi shirka. Ga Kur'ani. Idan shirka ce, ku tuhumi Kur'ani da cewa shine littafin shirka. Idan kuwa lallai kun yadda da imani da Kur'ani, to ku sallama cewa lallai manzon Allah yana da wadatar da mutum, manzon Allah yana arzuta mutum, manzon Allah yana citar da mutum. Hasali ba ruwayoyin da suka zo ga Albait, arzikin bayi kaf yana sauka a tafin manzon Allah ne, sannan ya sauka kan wasiyansa su rarraba mutane. Wasiyansa su suke raba arziki. Kowane zamani yana da imami, wannan imami shine wakilin Ubangiji wanda tanazzul mala'ikatu ruh, idan ruhu ya sauko da budget a Lailatul Qadr a hannunsa yake dan kashi domin rarraba bayi wannan arziki. Wannan shine abin da ruwaya suka tabbatar. Amma shin wadatarwar da manzon Allah zai yi ko imamai ko sunsu daga cikin bayan Allah masu daraja da Allah bai kamar su ba, daga wasu manzon Allah da sauransu, shin ba izinin Allah billah ko min dunillah? Nan ne matsala. Idan ka ce billah to ka abin nan ka tsira, amma in ka ce min dunillah sun barranta da kai, nan ka yi shirka, ka yi kafirci sam sam sam. Yasa wani da yake cewa da sai na Ali, abincin Allah ya tabbata gare shi, akhbirni anil qudra, ba ni labari game da kudura. Wato sai aka ba shi amsa wacce take ta zama shi a wajensa hajijiya ce, aka yi hajijiya da shi, shi yana ganin hajijiya aka da shi, shi ne aka ce da shi tamlikuha billah aw min dunillah. Sai mutumin ya rude, ya rasa wace amsa zai bayar, saboda yana jin tsoron ya ba da amsa ya fada bala'i. Saboda haka me aka ce masa? Sai aka ce mishi tamlikuha billah allazi yamlikuha min dunik. Gani mutumin yana da kudura, yana da kudura ko ba shi da kudura? Yana da kudura, amma da wa yake kudura? Min dunillah ko billah? Wannan shine muhimmi. Idan mutane da ba su gane wannan ba, ba su san Qur'ani ba, suka bi tafsiransu na san zuciya, suka dogara su, suka jefar da tafsirin manzon Allah, suka jefar da Qur'ani da ya fassara kansa, shi kansa Qur'ani ya fassara kansa, suka jefar da tafsirin Qur'ani da Qur'ani, suka jefar da tafsiri, suka jefar da Ahlul Bait, to sun gama yawo. Babu wanda ya isa ya tsira bai fada ya zame ba, ya kama wata hanya daban, matuƙar ya bar Ahlul Bait. Wannan abu ne. So da haka rububiyar Ubangiji muhimmiya ce sosai, kuma ita wannan rububiyar ita ce take nasu a cikin sauran rububiyya. Shugaba a cikin al'ummarsa, mai gida ko uwar gida a cikin gidanta, malami a makaranta aji, headmaster ko kuma principal ko prof ko ma waye abin nan, ko dean a cikin makarantarsa inda yake mallaka. Hakanan ma abin nan shugaban soja a cikin barikin soja, duk a ko ina ne, a ko ina, in a jirgin ruwa ne, a jirgin sama, ko ina rububiyar da wayanda suke sarrafa wannan abubuwan gaba ɗaya kaf, idan suka ji su akan kansu ne sun gama yawo. Mutum ya ji cewa shi kansa yake rububiyar kansa ba tare da izinin Ubangiji ba, ya gama yawo. A nan ne za mu ga bahasin jabar da tafwid ya shiga, wanda yake ba mu da, ba za mu iya taɓa wannan ba saboda ma'araka ce babba, fagen fama ne mai faɗi. Sai a komawa insha Allah bayanan mu na aqida dangane da jabar da ikhtiyar, mun yi shi da faɗi, ba mu yi shi da faɗi mun Allah da za mu yi alƙawarin gaba za mu faɗa shi. Saboda haka a ubangijin mutane shi yake sarrafa wayannan abubuwa sosai, da ko da wani yayi rububiyyat, amma da abin shi yasa Fir'auna yi shishigi Ya ce ana rabbukum al'ala, shine mafi girman Ubangiji. Me yake cewa? Ma'ana ni ne rabbun min dunillah. Abinda ya jefar da Fir'auna kenan. Da Fir'auna zai ce ana rabbukum billah, ya ce ni ne Ubangijinku amma billah, sai mu ce ka hujja. Amma da ya ce ana rabbukum min dunillah, ya ma gama yau, ba ma batun ka ce ina hujja. Wannan bambancin abubuwa guda biyu. Idan ya ce ana rabbukum billah, Ubangiji ya min izini, ya sanya ni shugabanku, ya sanya wakilinku, sai mu ce hujja. Shine rabbukum billah, ma'ana ta kenan. Amma ya ce ana rabbukum min dunillah, sai mu ce wato ya cire Ubangiji, shine ma makofin Ubangiji, sai mu ce sam ka bata Fir'auna. Saboda haka wanda ya zo ya ce na rabbukum billah, Ubangiji ya ce in tafi da al'amuranku, in sarrafi cikin al'amuranku, ni ne mai kula da al'amuranku, ni ne walin al'amuranku, wato wannan shine ma'ana rabbukum billah. Sai mu ce to ina hujja, a yaushe Ubangiji ya baka wannan izini? A gani a yaushe ne baka izini? Mun ji manzon Allah ya bashi izini, ya ba manzon Allah ya wakilta wannan izini zuwa ga wasiyansa 12 da wasiya da su. Amma kai fa, kai a cikin su a kake? So da kan baka da hujja ka tashi ka ba mu waje. Malikin nas, mallakan mutane, Ubangiji shi kaɗai ne yake mallakan mutane. Mun yi nuni da wannan hatta a bahasin, ba na manta a bahasin mallakar yara, mun yi bahasi akan cewa mu iyaye ba ma mallakar yara. Yara da mu duk mallakar Ubangiji, amma mu muka fi cancanta da su. Cancanta da su da kula da su ana kiran shi haƙƙin reno a fikihu, a shari'a. Yawa, amma mun yi bayani a can bahasin yara kan an cakuɗa tsakanin haƙƙin reno da walitakar aure da walitakar jini da walitakar gado da walitakar kusanci, duk an cakuɗa su a cikin fikihun musulmi. Alhamdulillah, mabi ahlul kar wannan abu an wawware su a cikin mabi ahlul. Amma sauran mutanen mu in ka bi fikihun su za ga sun cakuɗa wannan abubuwa guda biyu, saboda me? Sun yi kiyasi. Walitakar aure daban, tana wani zamanta daban, walitakar reno daban, wali kowace. Shi yasa mallakar yara misali za mu sake ba da misali da shi, ba mu mallakar su. Da miji da mata za su rabu, abin da musulunci yake cewa shine a duba wanne ne fa hankali ya fi musulunci, sai a danka masa yaron, mace ce ko namiji, shi ne ya fi cancanta. Idan ɗaya ba shi da hankali, ba shi da musulunci, bayan da za a ba shi yaro. Kada a ɗauka hankali sai wai mahaukaci da yake yawo yana cin ciyayi. A me rashin hankali? In an ba shi shi zai batar da yaro, ya fitar da shi daga ma musulunci, ko kuma ba ma zai fitar da shi ga musulunci amma ba shi tarbiya, zai lalata masa tarbiya. Uba ne, ko ba zai sa shi karatu ba, ko kuma zai cutu a jiki da lafiya, yaron zai cutu ko addini. Wannan sai a bashi tun farko ma, batun ma ya karɓi yaro bai taso ba, sai a bar yaro wajen babarsa. Amma idan dukkaninsu suna da wannan, dukkaninsu kowanne ba shi da matsala, aha, to sai musulunci ya ce shikenan, yarinya daga shekara 1 zuwa 7 uwa ta fi cancanta ta riƙe ta, in an rabu tana hannun uwa. Daga shekara 2 zuwa 9 ta fi cancanta hannun uba, amma ta yi shekara 9 take da zaɓi ina za ta zauna. In yaro ne daga shekara 2, 1 zuwa har ya kai shekarar munzalin 14, uba shi fi cancanta. Shekara 2, sorry, daga shekara 1 zuwa 2 uwa ta fi cancanta daga haihuwar shekara 2, amma in shekara 2 zuwa shekarunsa na girma wanda musulunci ke faɗin 14, to za mu ga uba ya fi cancanta da shi. In uba ya zamanto da wannan sharuɗa, shi fi cancanta da shi. Amma idan ya girma, shi yake da haƙƙi zaɓukansa, ko ma ya zama ya shekara 9 amma ya girma, ya hankali, yana tunani, to shi fi cancanta ya bi inda zai abu da an waje. Saboda haka ba batun cewa nawa ne, nawa ne dole a bani, batun shine meye ma'aunin da musulunci ya sanya. Ilahin nas, ubangijin mutane, Ubangiji shine ubangijin mutane, abin bauta. Duk wannan kirarin da kai Ubangiji cewa kai ne rabbu, kai ne maliku, kai ne ilahu, me kake so ya maka? Daga me kake so ya tsare ka? Min sharri waswasil khannas, daga sharrin mai waswasi mai boyewa. Wannan mai waswasi mai boyewa, kamar yadda muka yi magana, shedan fa yana ciki shi ma. Ba maki abin kallo a gidanka ya zama shine waswasul khannas. Da yawa waswasul khannas kalle kalle suka rusa karatun yara a cikin gidaje. Allazi yuwaswisu fi sudurin nas, wanda yake waswasi a cikin kirazan mutane, a cikin zukatan mutane.
Min aljinnati wan nas. Alhamdulillah, Allah ya bayani yana iya zama waswasul khannas aljani ne, waswasul khannas yana zama mutane. Su suke bayyana a talabishin, su suke bayyana a rediyo, su suke bayyana a satellite, mutane ne. Su waye suke bayyana a cikin groups group daban-daban, Facebook ne, internet da duk wani abu da shafi hanyoyin sadar, mutane ne. To suna ciki. So da haka kowane abu zai iya zama, hatta da kwaban mace, mun kawo misali a bayanin baya cewa za ta iya zama mai shaidaninta, za ta zama wasu wasu khannas. Tufafin ta su ringa wasu wasu, ki sa maki fita, ki sa maki fita. To tana tufafi sun kai 200 a kwaba, kullum tana tunanin ta fita domin ta nuna cewa tana tufafi. Wannan shi ma wani nau'i ne na waswasul khannas. Tufafin ta su zamanto waswasul khannas, wato masu waswasi, masu ɓoyewa, wanda yake ba a iya gane shi, sa aka kira shi khannas. Shi yasa muka ce a ɓoye yake sosai. Da yawa wasu abubuwan da suke, misali wanda yake dukiyarsa tana masu wasi cewa hanyar da zaka bauta Allah kawai shine kai ta zuwa umara duk shekara, kwashi iyalanka guda 50. Muna yin ba da misali da wannan ne don ya zamanto wato mu gane cewa shi na zuwa ta dama. Amma a lokacin da kuma yake wannan, shi wannan wanda zai kwashi iyalinsa 50 duk shekara su tafi umara, ba fa zai iya kashe addini kwabo ba. Ba zai iya cewa ga littafi wanda yake zai zama shirya ga mutane ba, na ware wannan kuɗin a buga miliyan a raba duniya, ba zai iya wannan ba. Yana ganin ya hasara. Wannan shi ya zo masa ta dama kenan. So da haka a waswasul ne hannas, a ɓoye yake sosai, silence killer ne, mai kisan mummuke ne sosai, wanda yake waswasi a kirazan mutane. Hajiya ce, Alhaji ne, malam ne, malami ne, dan wasa ne, yar wasa ce, kowa wannan waswasul hannas yana nan a cikinsa. Yaro ne, babba ne, ba bambanci, tsoho ne, saurayi ne, duk ba bambanci. Allah ya tsare mu daga sharrin alwaswasul hannas, ko wani iri ne, ya sa mu cikin waɗanda suke tsira a duniya da lahira daga cikin sharrin waswasul hannas. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.